Ko yaya zan yi, yaya zai yi? Ku ke da aiki, mu muka san hanyar da ku da mu sai an taru. Matsalar da'awa a Nigeria, a Nigeria kuma ta Arewa da kuma Kano mu ta Dabo, rashin haɗin kai, rashin fidda samfuri na jagoranci ƙwaya ɗaya. Kai ka san yatsa ɗaya ba ta cin taliya, je ka jarraba ka gani. Mun zama individualistic and not collectivistic. Ɗaiɗai kan ɗaiɗaita mutane, haɗaɗɗu kan haɗa aiki a tafi a haɗe a samu haɗaɗɗiyar natija. Ku gane Hausa ta da kyau. Saboda haka akwai rashin samar da shugabanci ƙwaya ɗaya ɗaya ɗaya. A ɓangaren iyaye mata suna da ƙoƙari da iyaye maza. In muka je musuluntar da maguza a ƙauyenmu na Kano, akwai inda kake buƙatar mata ne su shiga wani ko ba za mu shiga. Tare da kalmar maguzawa, ɗaya ya taɓa kira na ina tafsirin azumi a ce, "Malam, ba ma jin daɗin wannan kalmar taku." Ni ina cikin su maguzawa ne, amma kalmar tana koran mu, ana kyamar mu. Nace to na rubuta wannan ma matsala ce kuma noted. To amma sunan su ya kai iya. Amma shi abin da yake cewa kuna amfani da kalmar ne wajen kaskantar da mu. Ni musulmi ne, ina ga maka ba ma jin daɗin kalmar. To ya kamata sai mu san ya za mu yi a fagen da a wannan ƙalubale ne mu kalli ya kamata mu. Wani abu da wani ma'aikacin CTV ya taɓa gaya min fiye da shekara 25. Ya ce, "Malam, mun je bikin musuluntarwa a ɗaya ƙauyukanmu na Kano. Ni da wasa sai na ce da wani bamaguje," ku yi haƙuri na sake faɗin kalma, quote and unquote. Sai na ce da shi, "Kun kawo mana abinci, ba dai kare za ku hau ba ko?" Sai ce, "A ya zan ba ku kare bayan ko musulmi?" Sai ce, "A wasa ne." Ce, "Ba a wasa ba, ku ɗauke mu. Mu maciya kare ne, banza ne, ba mutane ba ne. To kun ce maciya kare ne mu, ina quote muku abin da suka faɗa ne. Ko mu ne Hausawa ƴan uwanku. Kun ce maciya kare ne. Bature zo daga uwa duniya ya mai da ni mutum. Ta yaya ba zan bi shi ba?" Ka ji wata gaskiya amma maƙaryaciyar gaskiya kuma mutu a lokaci. Saboda haka wancan rashin haɗin kan na nan da kuma rashin samun strategy. In kana son ka ci riba, kana buƙatar abu biyar a gurguje. Abu na farko, ka gano wai me kake so ka yi ne a rayuwar nan. Abubuwa biyar kan sa a kai ga nasara. To in na kalle su suna nan a fagen da'awa sosai. Farko, tahdidul hadaf. Menene hadafin ka? NPD sun gano suna da aiki. Lokacin muna ANP a Port Harcourt da ainihin South South, ai ba sun da da'awa ba ne. Yan boko ne da suka karanta boko da suka ga a'a, to me amfanin zama? Kuma lokacin da suka zauna a Port Harcourt muna wurin, sai suka ana ta rigima tsakanin ƙungiyoyin addini. Izala na rigima da wannan, Izala Jos da Kaduna su, wanda babu daɗi haka misali. Suka ga ai duk aiki ne ƙwaya ɗaya, to bari mu samar da tafiya wanda yake non-sectarian, kawai purely ya za mu iya da da'awa. Kuma ba sa jiran albashin kowa. Haka NPD suke a yanzu, shine kyakkyawan zato na gare ku. A lokacin muke zama a masallacin LLM, kun san masallacin a Rivers a wannan lokacin, an gyara masallacin da sauransu misali. Aka samu jagoranci. Abdulkadir Mahmud, ban sani ko ya samu zuwa ba, wanda yana cikin jagororin, duk wata zai shirya tikiti in je in dan gabatar da abin da na sani. Ku kai dalilin musuluntar Alhaji Ibrahim Asuru na Ogbakiri, kun san abin da ya faru da shi. 1990 bayan na bar Port Ekina dawo gida Kano, yake cewa da ni matarsa ce kafin ta musulunta a lokacin. Sai na ganta da hijabi, na ce, "Hajiya, ya na ganki da hijabi?" Hijabi ne ba wai ko ne ordinary hijabi misali. Gashi biki musulunta ba. Sai ta ce da ni, ta faɗo wata magana wata wasu ku kila kuna ina Haruna Ma'az, ina jin kana wurin a lokacin da Ahmad ta ciyama. Sai ta ce, "Ai mun je taro na ne Better Life for All Women, zamanin Hajiya Aisha Babangida, Allah ji kanta, tana First Lady." Ai kun san Better Life ko? A'a, o Maryam ne, Maryam Babangida, haka ne, Allah ji kanta. To sai wannan matar sarki na Ogbakiri Ibrahim Asu ta faɗi magana, wala zala al-kalam yarinnu fi qalbi rannan rannan rannan. Ta ce, "Alhaji, I dey for that meeting," ina quoting ɗinta ne ko da kila na manta ne. "I come see one lady She don cover herself the way I don cover now. Ta rufe jikinta yadda rufe jikina yanzu. Ta ce sai daga kowane mutum ya zo sai ya yi hannu da kowace mace, amma waɗannan mata da suka rufe jiki daga Bauchi kuwa sai ce, "Good morning, madam." Ta ce, "Aha, na this cover wey don cover them, this cover na him cover them." Ta ce wannan hijabin shi ba su mutunci, shi yasa na fara rufe jikina kafin ta musulunci. Ashe ta gaskiya ɗaya ce. Kenan muke da kayan aikin abin da nake ci. Saboda haka da farko ka gano me kake so ka cimma. Mu mun gano sai an yi musulunci ta hanyar imani, ta hanyar da'awa, ta hanyar hikima, ba ta hanyar tilasta mu kowa ba. La ikraha fid din, an gane ko? Amma wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani min al-muslimin. Sura mai lamba 41. Wa ya fi magana mai kyau sama da wanda ya kira mutane zuwa ga Allah? Sannan ku kira bil hikma bil hasana, can cikin Suratu Nahal aya 125. Kira zuwa ga Allah. Saboda ka gano me kake so. Mun gano muna son mu kai ga shigar da musulunci a kowace irin kwana, musamman ne Kano, mu tsira, mu kawar da abin da ke ba na musulunci ba, amma da adalci da tausayi da hikima da jan mutane ciki. Ɗaya ke. Na biyu, in ka gano me za ka yi, sai ka yi abin da suke kira wato ainihin almubadara. Mubadara, mubadara. Farko, tahdidul hadaf. Na biyu, almubadara, ka ɗau mataki na cimma nasara. Ɗaukan mataki ne muka samar da AMP da NPD, ƙungiyoyin da'awa a Kano ga sunan da yawa. Muna da IPC a Masjidin Sahaba mu ana, alhamdulillah, fiye da shekara 24. Dole a samar da tafiya haka dukkanin masallatan. Shi muke nufi da wato mubadara, initiative. Baka ce ina so in yaɗa wa'azi sannan baka yi shiri. Ina ma'aikata, ina zaratan, ina iyaye mata, ina zaratan ɗaliban ilimi da suke da damar iya da sabon misali. Saboda haka wannan shine abu na biyu, tahdidul hadaf. Na biyu kuma na ce ne al-mubadara. Na uku, al-mutaba'a wal muwasala ila al-ghaya. Shi muke kira sustainability, continuity. In ka fara abu sai ka dore, kar ka fara ka yanke. ولم أر في عيوب الناس عيبا كنقص القادرين على التمام. Duk cikin aibin mutane ba aibi irin jan kafa da rawan gaban hantsi na wanda zai iya kaiwa gaci ya tsaya. Zan tafi Zaria, na zo sha tale-tale na dangi, na dinga dawurora ba zan tafi tun da ka zo ka wuce ma, lakinaka tadur dauran dauran duna an tutabi, فالأمر ينقطع ويضمحل ويذهب ويتلاشى. Dole sai an samu continuity. To shine matsalar mu. Zan fara da'awa tar far har wasu in ba su hango kuɗi ba sun ja da baya. To wallahi ka taɓe, ka wahalar da kanka. Ba maganin wani kuɗi, abu ne ila an namuta yarithuhu al-khalafu min as-salaf. Na gaba ko na baya su gada daga nan. Za ka sai an sami mutaba, abin ya dore. Manufan mu ɗora wannan aiki, in mun mutu a ɗora. Da manzon Allah ya bar duniya alaihi salatu wassalam, da'awa ba ta tsaya. Haka magabata. Dole mai aikin da'awa, al'amil fil haql da'awi, an ya'lama anna al'amala amalun da'ub yatawasal wala yanqati ila an namut. Da shi za mu tsaya gaban Allah, haka muke fata Allah ya karɓa mana. Saboda haka tahdidul hadaf, mubadara, mutaba'a, muwasala. Na huɗu wanda muhimmi ne shi ma shine al-ihtirafiyya. Mai ihtirafiyya? Professionalism. Mu nuna mun kware a cikin aiki. Misali NPD, daga kirkiro na tsammani 2016 zuwa yau mun gina masallatai nawa? Muna da record. Shine professionalism. Islamiyya nawa muka gina? Professionalism. Kuna da haɗin kai da misali hukumar da'awa da ɗan shari'a ta gwamnatin Kano a yanzu. Dole a samu haɗin kai, gwamnati ta ba da gudunmuwa gare mu. Ni ne chairman na Islam Propagation na gwamnatin Kano na farko tun 1999, a farkon zuwan gwamnatin 1999 ni ne chairman Na Da'awa Propagation ko kun sani, ni da Sheikh Aminuddin, shugaban kwamitin Hizba a lokacin, Na'ibi Suleiman Ali, shugaban wayar da kan shari'a, guda uku nan haka muka karaɗe Kano, muka ɗauki statistics na maguzawa, muka ɗauko daga rahoton marigayi Sheikh Ibrahim Umar Kabo, muka san adadinsu, muka karaɗe. Akwai ƙauyen da muka je, ba maguje ce, "Yara mafarauta, kun yi sake, zaki ya girma." Ko mu ake gaya mana a kan ɗaya ce yanzu ba zo kuma maganar musulunci, sai ɗauko carbi tun zamanin Sardauna, carbin nan tun da ya zo bai sake dawo sai ko yanzu za ka ji maganganu iri-iri. To da yake muna bacci, sai rigima da junanmu, sai hatsa da tsiya, sai kyashi da ƙulla makirci da kitififi da kutu balbal, abin da yawanci muka fi iya kenan. Gashi yaki na cinye. Yanzu ai mun ga uwar ta Bahaushe, mun ga ummu taraka, larabcin Bahaushe ya ce ummu taraka wa uwar bari ko. To yana da kyau dama kaga hadari, sannan a tashi a yunkura a haɗe a dunkule. Professionalism, me muke da shi a rubuce? In wani ya ce da Allah kwamitin da'awa na Katsina muna son mu, me muke da shi akan mu ba shi a rubuce misali. Wannan muhimmi ne. Sannan sai na ƙarshe kuma shine ainihin yi dan Allah. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. ضرر يزال وعادة قد أحكمت، وكذا المشقة تجلب التيسير، والشك لا ترفع متيقنا، وأخلص النية إن قصدت أمورا. Wannan taro mai albarka da aka kawo wannan gida namu na Kano, Allah sa ya kara da ya yi resonating, ya kara arewa gaba ɗaya.